أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, muna miƙa ta'aziyyarmu ta musamman ga mabiya makarantar Ahlal Baiti da kuma musulmin duniya gabaki ɗaya da kuma 'yan adam na duniya gabaki ɗaya akan musiban da ta faɗa ma iyalan annabta daidai wannan ranar 10 ga watan Muharram. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartu. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam, da yake yau ya yi daidai da ranar 10 ga watan Muharram, ranar da aka keta alfarman gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ci mutuncin zurriyan shi. To muna so mu san menene mafhumin sadaukarwa. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى كل من انتهج نهج الحسين عليه السلام إلى قيام يوم الدين. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Azzama Allahu lakumul ajr. Muna gabatar da jajen mu tukunna ga dukkan al'umma, yadda ka faɗa, al'ummar adamtaka da kuma musulmi, kuma ma na musamman ma mabiya wannan gida ɗin. Yaƙin da yake akwai shi tsakanin wannan rayuwa ta ta ɗan adam, akwai yaƙi na asali wanda ake manta shi, Malam Mustapha. Asalin akwai yaƙi tsakanin rundunar sharri da rundunar alheri. Aƙalla wannan kowa ya san aka faɗi wannan ibara ɗin, kowa zai iya gane ta, me rundunar sharri, me rundunar alheri. Wannan yaƙin asalinsa ba tsakanin wata runduna yake da farko a waje ba. Wannan yaƙin asalinsa a cikinmu yake.
Wannan afuwan malam, yanzu haka abin da ke gudana taron Karbala kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am, na mai sunansa kenan. Ko da ke a yanzu a nan haramin Imam Husaini ma akwai wata al'ada da ake sunanta Rakdat at-Tuwairij. Wannan Rakdat at-Tuwairij ɗin yanzu ina jin suna nan suna cikin wannan sha'ani ɗin na wannan tafiya da suke zuwa kabarin Imam Hussein. To ala kulli halin, ina so mu magana ne akan asalin wannan ma'araka ta Karbala. Wannan fagen fama na Karbala, Karbala ɗin kanta da aka yi, a kowanne mutum wannan fagen yana nan. Yawwa, kada mutum ya ɗauka kawai za mu ɗauko wani tarihi ne yanzu mu yi magana a shi, mu yi kuka a kansa, sannan mu zo mu faɗi wanne ne ma'askar, wanne ne tawagar ko kuma wannan rundunar take, ita ce rundunar take akan gaskiya da alheri, da kuma rundunar Sa'ad, Umar ibn Sa'ad, wanda suke su ne misali da suke misalta sharri. Sai mu zo kuma sannan mu yi kuka, sannan kuma sai mu ce kuma kai kana tare da wanne ne misali a goyon baya. Hakikanin algaskiya, abinda za mu yi mu da dama muka ɗauko wannan program ɗin namu shine mu za mu ɗauki mutum ne a matsayin sa na ɗan adam, sai mu tatbiqin wannan ma'arkar da ta faru da shi. Haƙiƙanin gaskiya, a cikin kowanne ɗaiɗaikunmu, ban ware kowa ba, akwai Karbala a cikinsa. Kowanne ɗaiɗaikunmu fagen fama na Karbala yana cikin ransa.
Sosai.
Duk wani yaƙi da rigima da za ka gani, Malam Mustapha, a waje, Sakamako da natija ne ta rigima da take a cikin zutukanmu.
Na'am, shi yake bayyana ne.
Kawai in ikasi ne duk wani in ka ga Karbala a waje, Karbala a waje ba wata aba ce ba illa in ikasin abun da yake cikin zutukan mutane, wanda yake cikin ransu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Shine ya gano a Karbala, kuma shine har abada yake ganuwa a ko'ina. Ka gane?
Mhm.
Yaƙin asali yana cikin rai. In ka ga na wajen nan, na waje ba wani abu ne ba, hoto ne, photocopy ne
Na'am, na haƙiƙanin abin da ke cikin zukata sosai.
na haƙiƙanin mutum da yake cikin zuciyarsa. In ka zo ka ga matsayin Karbala, ka ga matsayin Imam Husaini a Karbala, to abin Husaini ba wani abu ne ya nuna a waje ba, abin da yake a cikin ransa ne. Ka ga mabiyan Imam Husaini ba wasu abu ne ba, su sama wasu wani abu ne a cikin ransu. Kafin su shiga wannan fagen fama na Karbala su sauka, su nemi izini daga wajen Imam Husaini su je su zar takobi, su je su yi ƙalubale da wannan maƙiya ɗin. A da wannan sai da ya faru a cikin ransu.
Sosai.
Su ma ɗayan ɓangaren hagu ɗin, ɓangaren Umar ibn Sa'ad da su Shimir da mutanensa, su ma sai da suka sauka fagen faman ransu ta iya musu, suka gaza mata.
Mhm.
Sannan sai suka zo suka sauka wannan fage ɗin a matsayinsu ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ka gane, taɓaɓɓu.
Mhm.
Amma kafin su shigo wannan fagen sai da suka taɓe a ransu ne.
Na'am.
Saboda haka shi yasa Karbala sai ta zamanto wannan darasi ɗin na ɗan adam,
Mhm.
kuma sai ta zamanto darasin da ba ta da rana ko kuma time ko lokaci. Wato wannan abin da ake ce mashi zamani da muhalli da makani da lokaci sai tashi da kanta.
Mm.
Na'am, ita an yi ta cikin zamani da lokaci, amma ta fito da wannan faɗan da yake a cikin rayukanmu ne a waje.
Na'am. Mhm.
Karbala ita ce ɗan adamtaka. Karbala ita ce ta masalta ɗan adam a kowace marhala yake.
Na'am. Wadda.
Saboda haka yadda muka faɗa daman can faɗan faɗa ne na hankali da zuciya, san rai, hankali da san rai.
Sosai.
Kuma kowa, saboda haka mu Karbala a wurinmu ba wai shine kawai mu zo a ta wannan kukan ba ne ba, ko kuma a ta wannan dukan ƙirji ɗin kaɗai ba, ko kuma a ta wannan hawaye ɗin kaɗai ba.
Mhm. Na'am.
Da kuma mutum ya tashi daga wannan kuma sai ya koma gidan jiya, sai ya koma aikin da yake yi da.
Mhm. Na'am.
To akwai wanda suke ta aikin ta'asar su tsawon shekara su ce wai in lokacin Karbala ya zo,
Za su zo su yi mishi kuka.
yawa za su zo su yi wannan jaje ɗin su yi kuka, shikenan sai a goge musu duk abin da suka yi, sai su koma kuma girbar wani sabo kafin shekara ta dawo su sake zuwa su wanke misali.
Mhm. Na'am.
A'a, hadafin Karbala da duk hadisan da suka zo akan raya Karbala da falalar kuka akan Imam Hussein da abin da ya faru akan Imam Hussein ba wani abu ne ba, kuka ne a kanka, kuka ne naka kanka.
Mhm.
Kwakwaɓarka ake yi, tuna maka ake yi ka fi ƙarfin san ranka.
Na'am. Mm.
Shine
Na'am. Mutum ya yi kokowa da ruhi ne.
yauwa aƙalinka wannan, al'aƙalan nazari naka wannan ya fi ƙarfin auham, ya fi ƙarfin wannan saƙe-saƙen banza da wofin da ba su da ma'ana.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm, mhm.
Aƙalinka amali kuma wanda yake ingiza jikinka ya yi aiki har abada, shi kuma yana faɗa da sha'awarka.
Mhm. Na'am. Mhm.
Sha'awarka tana ingiza ka, da yake ita ilmi ne huduri, tana ingiza ka ka yi ka biya mata buƙatanta.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Shi kuma hankali da yake shi da baibayi ne, al'aqal ai daman shi daga iqal ya zo, daga da baibayi ya zo.
Na'am. Na'am.
Shi kuma yana wannan zuciya ɗin da wannan san rai ɗin yana musu da baibayi cewa a'a, ba komi ake kike buƙata ne za a yi ba, za a yi wanda ya kamata ne,
Na'am. Wanda bai kamata ba kuma a guje mai.
a guje masa ba.
Na'am.
Wannan faɗa ɗin dare da rana kulla yaumin kana yin sa a cikin ranka.
Mhm.
Wani lokacin zuciyar ɗin tafi ƙarfin mutum ta rinjaye shi.
Mhm. Na'am.
Wasu time ɗin shi kuma ya fi ƙarfinta, ya ja agalarta, ya yi tafiyar da ta yadda ya kamata.
Sosai.
Wannan shine wannan ita ce Karbala. Karbala an yi ta a Ashura irin rana ta yau, ta gama a wancan lokaci ɗin, amma mu har yau a ranmu Karbala ba ta tashi ba kuma ba ta gama ba.
Tana nan tana jaddaduwa.
Tana nan. Kulla yaumin Karbala.
A
Yawa, kullu ardin.
Kulla yawmin Ashura.
Kullu yaumin Ashura wa kullu ardin Karbala.
Wa kullu ardin Karbala. Na'am.
Kowace rana ka waye gari, kana in ma kana cikin rundunar Imam Hussein ne ko kana cikin rundunar Umar ibn Sa'ad.
Ko kuma mutum. Na'am.
Don ranar da ka waye gari ka samu kanka ka fi ƙarfin zuciyarka, kana tare da Imam Hussein a wannan ranar.
Na'am. Duk ranar da mutum zai ji cewa zai yi muƙawama da zalunci.
Ya yi ma ya fi ƙarfin zuciyarsa, kada ma a je zalunci na waje, cikin ransa tukunna.
Na'am.
Ya samu wannan gwarzantaka ɗin ta hankali da azama cewa san ransa ya saba mata.
Na'am.
A yau ɗin nan da na waye gari na fi ƙarfin san raina.
Na'am.
Duk abin da yake ya kamata na yi shi a yanda yake ya kamata ɗinsa.
Na'am.
In sallah ce na yi ta a lokacinta, in hakki ne na biya shi, in cutarwa ce na kauce mata.
Na'am.
Sun rai kenan. Duk ranar da ka waye gari ka fi ƙarfin zuciyarka, kana cikin rundunar Imam Husaini.
Na'am.
Don wanda suke tare da shi ina dukkansu sai da ya tabbata sun fi ƙarfin zuciyarsu,
Sosai.
sun fi ƙarfin ransu.
Na'am.
San ransu kenan ke son ce.
Na'am.
Saboda haka sannan sai ya ba su, saboda dan kafin washe garin wannan rana ɗin da daddare sai tashi sai ya ce musu, jama'a, kun ga wannan mutanen dai aƙalla ko ba komi hadafinsu na asasi ni suke buƙata,
Na'am. Na'am.
ni suke so, ni suke hari, ba su da sha'ani da ku, ba su da sha'ani da ku, ni ne hadafinsu.
Mhm.
In suka riske ni shikenan an gama. To tun da ku ba ku daga cikin hadafinsu na asali,
Mhm.
kuma ga kuwa tare da ni, sanadiyar ni ne kuma wani abu zai auku akan ku, zai auku akan ku sanadiyar ni.
Na'am. Sosai.
Ko haka ba? Saboda haka wannan bai'a da kuka mun,
Mhm.
a don saboda ita kuka biyo ni,
Na'am.
ni wannan na sauke muku ita, na lamunce muku, na yafe muku ita. Ga duhu, ga dare yayi duhu, ga duhun dare yanzu, labule ne ya zo ya rufe.
Mhm.
Ku bi wannan duhun dare ɗin ku salwance ku tafi.
Na'am.
Ba buƙatar mutum saboda wata kara ko saboda kunyar ta tafo tare da ni, kada a ce ya ja da baya.
Mhm. Na'am. Ya tsaya. Mhm, mhm.
A gane ko kuma ce a'a shi gaskiya ya riga ba da alkawari ba zai iya ja da ba da kan alkawarinsa ba.
Na'am.
Saboda Laraba suna, wasu Larabawan suna da irin wannan.
Sosai.
In ya baka alkawarin abu to ko zai mutu akan wannan zai yi.
Na'am. Aka alƙawari yana akan shi.
Yauwa, ba don wai kawai abin akwai yarda Allah ne a cikinsa ko kuma saboda a'a haka ne ya kamata ba. A'a, ya riga ba da alkawari ne.
Mhm. Na'am, kuma shi abin faɗi ne gare shi a ce ya tashi daga abin da ya yi alƙawari.
Yauwa, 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 su kiyaye alkawari da kiyaye wannan lamuncewa ɗin ba sa wasa da ita.
Sosai.
Aƙalla a matsayi, amma a kan al'adarsu ce.
Na'am.
Gwarzo da namiji shine wanda ya kiyaye alƙawari. Ko makashin mahaifinka ne in dai ka riga ka bashi amanun, ka ce na lamunce ma to shi kenan ba yanda za a yi da shi.
To shi kenan.
Kai ma kuma ba yanda za ka yi da shi.
Na'am. Mhm.
Ko ba haka ba? So yake har wannan al'adar a wannan matsaya ɗin baya son mai ko da zarra ta wata al'ada ko wata kara ko dai duk wani abu daban wanda yake ba Allah ba. A wannan ranar ba sai ya zama tare da shi.
Mhm. Na'am. Yana son ya kasance tare da mutanen da sun sadaukar ne saboda Allah 100%.
Saboda me? Saboda wannan aikin da za su yi Shine zai zama mizanin ɗan adam har tashin kiyama.
Mhm. Na'am.
Haka bai kamata a shigar da gura gurbi a cikinsa ba.
Tabbas.
Ko ta wanne fannin ne.
Sosai.
Aikin da za ku yi shine zai zamanto mizani da hanya madaidaiciya wanda kowa zai zo ya auna kansa a kai. Wannan kuma mizanin ba ma so ɓangaren daidai ɗinsa ya zamanto akwai ko da daidai zarra na abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
Saboda ku tafiyar ku.
Na'am.
Abin da yake wanda ya san me yake yi. Ko ba ka ba, hadhihi sabili, ko ba ka ba?
Tabbas. Na'am. Ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani.
Aha. Ana wanda ya bi ni iya da daidai irin basirar da nake da ita.
Wa man ittaba'ani.
Ba wata kara daban, ba wani sha'ani daban.
Na'am.
Kawai ya san me yake yi, inda na san abin da nake yi.
Na'am. Ala basira ana wa man ittaba'ani.
Amma ana su ma wanda suka bi ni su zama irin basira.
Su ma haka akan basiran.
Ma'ana a cikin mabiyana ba na son irin 'yan bigari ɗin nan.
Na'am, waɗanda kawai taron tsintsiya ne.
Yawa. Ko kuma yayi ne.
Sun ga kawai an yi su
Ko kuma na ga abokina yana yi, ɗan uwana yana yi, babana yana yi.
sosai sosai.
Ba na son wannan.
Na'am.
Kada komai kada wata hujja banda nafsin basirar da nake da ita ta tsaida ka nan. Ko kana da ikhlasin ban damu da wannan ba.
Na'am.
Ina buƙatar ka san akan me kake.
Sosai.
Saboda amma sun fi ma masu ilimi ikhlasi a wajen riƙo da wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Amma hikimar yin abu ɗin ba ta dole su sani ba.
Lalle.
Amma yan caji ne, suna da riƙo.
Lalle sosai za ka gan ya dake. Yanda wani mai ilimi in shi ne a gumfa ba zai iya dakewa ba.
Zai samu rauni, ba zai dake ba. Zai dake ba, amma shi ya fi dakewa.
Sosai sosai. Sosai.
Amma duk da wani dakewa tashi sai ka samu lokacin kusa da kirki ba yayi.
Na'am.
Iya da ƙarfin ya dake ɗin, amma ba bisa basira ba ne ba.
Sosai.
Bisa yawa.
Ba basira yake aikin shi ba. Zai wuce ƙa'ida ko kuma zai yi ƙasa.
Yawa, caji ne kawai.
Na'am.
Caji ne, Hamas ne kawai.
Mm.
Ko ganga aka daka zai tashi.
Na'am.
Ko ambatansa aka yi ko wani kurarinsa aka yi, zai ga ya ingiza yana abunsa.
Sosai.
An motsa masa kuwa, yawa, kuwa ƙadabiya ɗinsa ne, zai iya yin komi.
Hamasan shi, na'am. Mhm. Mhm.
Amma ba bisa basira ba.
Na'am. Saɓanin Imam Hussein da mabiyan shi.
Yawwa, to shi kuma ba san ko irin wannan hamasa ɗin ba ya santa. Tunda a lokacin annabi an samu irin wannan ai.
Sosai.
Wanda ya dinga shiga ya ta yaƙi ma da ya ta
Har sahabbai suna mamaki, kai wannan jarumi ne.
aha, wannan jarumin waye shi wannan haka?
Manzo Allah ya ce musu ɗan wuta ne.
Ka gane, ya shiga ya fita can, sai daga baya aka samu gawarsa.
Mm.
Sai aka zo ana ta masa bayani, ana ta masa bayani, ana ta manzo bayani. Wani saurayi ya shiga ya ta nuna jarumtaka, ya yi kaza, ya yi kaza.
Mhm, mhm.
Kai ya ce masa ɗan wuta ne.
Ya wanda ya kashe kafirai haka ya yi kaza.
Wai wannan duk wannan jarumtakar ya duk wannan abin kuma ɗan wuta ne, ya ce sai ɗan wuta ne.
Mhm, mhm.
Aka je aka ce ku je ku bincika ku ga ya mutu.
Na'am.
Aka bincika aka ga takobin nasa ya sa a ƙirjinsa ya kwanta kansa.
Na'am. Mm. Mm.
Sai dai ya mutu akan wannan bayan ciwo da ya ji da yawa.
Wala an ce ya ji rauni, wani ruwa suka ce hanjara ita yi, ya huɗu ya ɓurma makan shi kawai.
Eh. Saboda sai aka ce to don me haka kawai yayi haka ne saboda a ce masa gwarzo ne.
So.
Kaga akwai wanda yake a shirye yake har ya kai kansa gaɓar mutuwa.
Mm.
Ko ba gashi an samu. Akwai wanda yake a shirye yake har ya mutu. Ba maganar ka a shirye yake har ka mutu shine ba.
Mhm.
Shine ma'ana ka yi abin da yake daidai ba. A'a. A shirye yake har ka mutu amma akan ka san me kake yi.
Sosai.
Ka san wanne saƙo kake yi.
Sosan gaske.
Yawwa. Wannan shi muke so. Ɗan Hussaini wa'annan su yake so.
Na'am.
Kuma duk mai gyara wa'annan su yake so. Yawancin dama shi wani lokacin wawa in ya so yin wani aiki, zai aikin da zai nemi ya ƙare ka ne, amma sai ya cutar da kai.
Sosai.
Saboda me?
Saboda ba a kan basira yake ba.
Amma in baka da basira zan ce aikinka ba shi da ma'ana.
Na'am.
In ma ban ƙara na ce aikinka aikin banza ne.
Tunda za ka zamanto kamar misdaƙin wannan ayar ce, amilatun nasiba, wanda rai ne mai aiki ko mai hazaƙa kan aikinta, mai tsayuwa akan aikinta, mai himma akan aikinta.
Na'am. Na'am, tasla naran hamiya.
Ƙarshe tasla naran hamiya, ba ta da ma'ana.
Na'am. Saboda aikin da ta yi ta wahala akan shi ba ta yi shi ba ne akan basira.
Ba kan basira take abinta
Na'am.
ba, a mahallin abin da ake buƙata ya yi shi a mahallinsa ba.
Na'am.
Da nan basira take da muhimmanci.
Na'am.
Nan aikin Allah yake bukatan basira.
Na'am.
In ba kai baka imani da Allah, to aikin ɗan adam taka nan yake bukatan basira.
Mhm.
In za ka yi abu ka san me kake yi.
Sosai.
Sannan kuma ya zamanto kai ka ɗauki niyya da saninka da wayewarka,
Mhm. Mhm.
kai azama, kai niyya za ka yi wannan. Haka wanda yake da akan basira, yake tare da Imam Hussein akan basira, ya san abin da yake akan basira, to duk wani abu da yake nauyi ne na wani, hakki ne na wani, zai sauke shi.
Mhm. Na'am. Tabbas.
Ina za mu ga wannan basira ɗin? Kowanne daga cikin wannan mabiya ɗin da ya musu ce mu lamunce musu tafi, kowa tashi ya bayaninsa. Aka ce haba jikan manzon Allah, da za a ta kashe mu ana raya mu a kashe mu a ta yin haka sau 1000 tare da mu,
Ma faraqnaka ya Hussein.
saboda a ce kawai mu rabu da kai, ba yadda za mu rabu da kai.
Salamullah ala Hussein.
Na zaɓi gaskiya ne, na zaɓi daidai ne.
Mm.
Ka fara gane ma'anar sadaukarwa?
Sosai.
Sadaukar ba a hauka nake yin ta ba, ba a shirya ta nake yin ta.
Na'am.
Na san me nake yi. Yawa kowa ya san me yake yi, saboda sanin abin da kake yi ɗin nan shine mafitarka.
Sosai.
Ka san me kake yi, wannan shine mafitarka. Ba ruwanka da wani abu wani muke cewa ko me zai ce.
Mhm.
Kai ka san me kake yi,
Na'am.
ko ba haka ne ba?
Sosan gaske.
Wannan shine muhimmi a cikin tafiyar ɗan adam.
Na'am.
Why? Basira. Na sani, na san, na sani. So ka duba da ka san da sun san abin da suke yi. Lokacin da wannan gari ya waye na yau, kowa da ya ɗauki izini daga wajen Hussein zai tafi fagen fama, sai ce to ku tsaya da ku dakata ku wa'annan abokan gaba ɗin kafin in zari takobi na in fara fafatawa da ku, ku bari in muku magana,
Mhm. Yaƙar. Mhm. Mm.
ku bari in wa'azantar da ku. Kowa sai ga ya faɗi maganar ta ƙarshen fasaha da sanin me yake yi.
Sosai.
Ya faɗi ci musu, ya ku mutanen nan, akan me za ku jikan manzon Allah nan?
Na'am.
Me wani adalci ne kuke neman kafa shi? Zalunci ne kuke ƙoƙarin kore shi? Hakki ne kuke son kuke ƙoƙarin kwatarsa?
Mhm.
Wani ɓatacce ne kuke ƙoƙarin shirya shi?
Mhm.
Duk haƙi iya da hadafi.
Sosai.
Ka gane?
Dole sai ya zamanto akan wani hadafi ne.
Shi akan saboda mu mutane ne, in ma ka yi yaƙi akan ɗabi'arka ta dabba,
Mhm.
kwal haiwaniya ɗinka kenan, sha'awa da fushi, ko ka yaƙi kan wannan, ko ka yaƙi kan ƙima wanda ita ce ɗan adamtaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙimar adamtaka kuwa ƙolin abin da take motsi a kansa shine adalci.
Sosai.
Adalci mai fassara shine ka ba komi hakkinsa, ka ajiye komi a mahallinsa, hikmar hankali kenan.
Na'am. Na'am.
Akan wanne kuke yaƙan mu?
Mhm. Ya kamata.
Ka gane?
Mhm.
Kowa a cikin sai da yawa mutanen can wa'azi, sai da musu magana. Sun san abin da suke yi kenan ko ba su sani ba?
Yanzu abin da za su yi, za su yi ne akan
Ya bayyana cewa mabiyan Imam Hussein sun san me suke yi.
sosan gaske. Ala basiratin.
Ba kawai shine abin kawai mu zo mu yi faɗa nuna gurzantaka, in tsaya da takobi in yaƙe ku in nuna gurzantaka ba. Ba shi ba ne ba. Akwai hadafi na ɗan adamtaka. Tukunna so nake in ku yaƙan mu da kuke akan ɗan adamtaka nan ne, mu ne muka yi kuskure, ne ba mu san me muke yi ba, sai mu gyara.
Mhm. Na'am. Mhm.
In kuma mun san abin da muke akan ɗan adamtaka, can akan qiyam ne. Yaƙin nan ba kan ganima ba ne ba, kan ƙima ne, ba ganima ba.
Na'am. Na'am.
Ganima kuwa sani, to mu ba wani kan, mu kan ƙima ne.
Ƙima ta Hausawa, ƙima.
Na'am. Na'am.
Mu akan wannan ƙima ɗin muke faɗa. Bari ta bayyana a gare mu hakan take, mu kan ƙiyam muke faɗa ko kuma kan ghana'im kuke faɗa?
Na'am.
Da gaske hakan ne? Ni a shirye nake in mutu akan ƙima, kai kuma a shirye kake ka mutu akan ganima?
Na'am. Akan ganima. Na'am.
Hakan ne abun? Sai sun musu magana, sai da Allah ku daina shauraron su, ku jefe su da duwatsu.
Na'am.
To yau so muke mu gani waye akan ƙima,
Wane ne kuma akan ganima?
malam. Sannan sai mu ga waye gwarzo da gaske. Duka biyun fa a shirye suke su mutu.
Sosai.
Yawa, kada mutum ya ce mun to ai wanda suke faɗa akan ƙima, sai in ce ƙima tana buƙatan gwarzantaka.
Sosai. Kuma tana cancantan matadhiya.
Faɗa akan ta. Yawa, sai wanda yake gwarzo.
Shi kaɗai yake sadaukarwa.
Kada ka ɗauka wanda yake a shirye yake ya mutu shine gwarzo ba, a'a, har ma wancan wanda yake yaƙi kan ganima shi ma a shirye yake mutu.
Sosai.
Kada ka ɗauka wai kai ni a shirye nake in yi shahada kawai shikenan wai shine gwarzantaka ba.
Gwarzantaka.
A sam sam, a shirye kake ka fi ƙarfin san ranka ka sauko kan gaskiya, wannan shine gwarzantaka. Ba ka mutu ba kaɗai ba.
Sosai.
Mutuwa akan layin mai ma'ana mutuwa.
Akwai wallahi ruwan sha ma'ana.
To kullum kan hanya da ake tafiya ta kasuwa ana hatsari kuma ana mutuwa.
Na'am. Sosai.
Ga wanda suke hawan ruwa su hau kwale-kwale na ruwa saboda wasu su riske Europe, ko ba haka ne ba?
Sosai.
A tekun da muke da ita.
Yawa, kuma ba su ma san ina hanyar ba sanin gaske.
A gane? 90% sun san cewa mutuwa ake yi.
Kuma suna tare da ita tare a zuciyarsu.
Kowa ya hau wannan kwale-kwale ya san 90% iya da tsammanin zai mutu, 10% ne iya da tsammanin zai tsira.
Na'am.
Kuma amma zai hau wannan kwale-kwale ɗin kuma zai mutu.
Tabbas. Na'am. To afwan malam, da yake suna ce mana lokacin hutu ya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasinmu na hasken shari'a ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Afwan malam, kuna mana bayanin jarumtaka wanda kuke cewa ba lallai ba ne ya zamanto wanda ya shirya mutuwa shi kaɗai ne jarumi.
Na.
Bismillah ku malam.
Bil asali ma.
Na'am.
Jarumi shine kawai wanda zai iya fin san ƙarfin zuciyarsa.
Na'am.
Wanda inda ya kamata ya saba wa zuciyarsa sai ya saba mata.
Na'am.
Wannan shine jarumi. Amma jarumin da baya iya wa kansa, wannan ba jaruntaka ba ne.
Mhm.
Shirya ga mutuwa mun ga cewa ba jaruntaka ba ne ba, saboda kada wani ya zo mana wannan iskal ɗin cewa mutane a mutu a shirye yake mutu. Da yawa a shirye suke da su mutu.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Amr bin Wudd al-Amiri lokacin da Imam Ali ya zo zai sare shi, ya ce masa to kai ba za ka iya tuba ba, kuma ka san wannan gaskiya ake yi, me yasa ba za ka bi gaskiya ba? Da kai jarumi ne kaza da sauransu.
Mhm.
Ya ce me kake so matan Quraysh su faɗa a kaina?
Mhm.
Gashi ya faɗi zai kashe shi.
Mm.
Shi a shirye yake mutu. Amma kada
Amma dai na'am.
mawaƙan matan Qurayshawa mawaƙan suka sayo wata waƙa ta muzanta masa.
Na'am.
To shi yana ganin izzarsa tana ga ya mutu akan baɗilinsa. To sai mu zo mu kan khutbar Imam Husaini a wannan rana ɗin, inda za mu ga wannan jarumtaka ɗin.
Salamullahi ala al-Husayn.
Imam Husaini sai ya kira a kawo masa dabbarsa, sai ya hau kan dabbarsa a irin wannan rana ɗin.
Na'am.
Khutbarsa kenan da yake musu. Sai ya ce ayyuhan nas isma'u qawli, kafin a fara duk wani abu,
A saurara.
kafin a je aikin ashan da za a yi, ya ce a shaurara. Tunda asalin ɗan adam shine shaurarawa, ko ba haka ba? Ba cikin Qur'ani ya zo inna ibadal ladina yastami'una alqawla,
Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
alladhina yastami'una alqawla,
Ulaika allazina hadahumullahu ulaika hum ulul albab.
wannan su ne mutane, wannan shine mutum.
Mhm.
Mutum wanda zai iya shauraron gaskiya ne.
Mhm. Kuma su bi ahsanaha.
A gane? In yi shaurari magana, kuma wace da magana ce zai bi ta, amma daga zai zaɓi daga cikinta a sannan haka daidai ɗinta kenan, gaskiyar ta kenan.
Mhm, mhm. Mhm.
In yi shaurari magana zai ɗauki daidai ɗinta ne.
Mhm.
Wa'azi magana ne, Ƙur'ani magana ne, saƙon Allah magana ne, saƙon annabawa magana ne, saƙon masumai magana ne, saƙon musulmai magana ne. Duk mutum Hanyar gyara shi kalima ne.
Sosai.
Annabi Isa kalmar Allah ne.
Na'am.
Kalimatun ne. Kalima ce.
Sosai.
Sai da haka duk wannan rayuwar kalima ce. Kalma ku dama aslan tana nuna wannan ɓangaren na cewa mutum iya da hankali. Shi yasa ta'arifin mutum a wurin malaman hikima shine cewa haiwanun natiq.
Sosai.
Mai magana.
Mhm.
Magana ta nuna hulasar tunani ne.
Mhm.
Tana nuna ɗabi'ar tunani ne.
Sosai.
Tunanin ne abin da ya samar da shi a cikinsa za ka fita shi a magana.
Na'am.
Magana tarjama ce ta hankali.
Mhm.
Hankalinka maimakon yana ɓoye a cikin ranka, sai ka bi ta hanyar harafi ka fito da shi.
Na'am.
Hikma menene? Ita ma magana ce.
Sosai.
Amma asalinta menene? Natijar tunanin ƙwaƙwalwa ne. Sai na yi misalin da zai ba shi, zai ba wannan natijar tunani din, sai fitar ta a magana.
Mhm.
Saboda haka magana ita ce hulasar tunanin ɗan adam.
Na'am.
Ba muna kallon magana a matsayin haruffa da tarkibat lugawiyya ba, a muna ganin sa a matsayin natijar hulasar ƙwaƙwalwa ne.
Mhm, mhm. Na'am. Ƙwaƙwalwa, na'am.
Tunani.
Na'am.
To wannan tunanin ko shine ɗan adam.
Sosai.
Wannan tunanin ko hankali ke yansa, ma'ana shi tunani hankali ne.
Mhm.
Hankali ko shine taklif
Na'am.
na ɗan adam. Ta wannan hankalin ne in ya ga dama zai gyara aikinsa, sai duk abin da ke kewaye da shi ya gyaru.
Mhm. Na'am.
Ta wannan kuma ne in ya ga dama sai ya ɓata tunaninsa, sai ya ɓata aikinsa.
Na'am. Duk abin da ke gefen shi kuma sosai.
Duk abin da ke kewaye da shi kuma sai ya ɓaci. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
Bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un.
Wannan aikin da hannunsa ya yi har fasadin ya shiga ruwa da ƙasa da bayan ya shiga cikin ruwa ma.
Mhm.
Ka gane? Natijar menene asalinsa?
Bima kasabat aydin nas.
Wannan abu ma kasaba din, wannan abin da aikin hannunsu ya yi, natijar menene?
Ƙwaƙwalwa.
Wannan natijar tunani ne. Da ba su yi tunani ba da ba su aikata wannan ba.
Mhm.
To shi Imam Hussein sai yake ce musu to a dakata ku shaurara. Mutum shine hankalinsa. An mutum ya jefar da hankalinsa to shi kenan komai ma zai iya faruwa. Har kashe ni jikan manzo za ku iya, amma ku bari da tukunna in bayyana muku aƙalla wannan hakkin ku ne a kaina.
Mhm. Mm. Mhm.
Kada wani ya zo ranar tashin kiyama ko kuma gobe ya zo ce shi bai san ba shi da wayewa akan abin da aka yi.
Na'am.
Ma'ana Imam Hussein a nan wurin ba kawai wanda suke bin sa yake so su zamanto suna da basira ba.
Har waɗanda
Haga su saboda ya sa musu basirar su, ya tabbatar musu da ita, dan dake musu ita da zauna, sai ce na lamunce muku tafi.
ce ku ɗauki wannan daren ya zamanto muku sutura ku huta.
Sutura ku tafi ku wanda zai ganku. Su wanda suka dandake basirar su suka zauna sun san me suke yi.
Sosai.
To su ma wa'ancan kawai ba shi shikenan zai je kwashe su haka ba. Saboda shi iya masalta wannan rahma ta manzon Allah din ne.
Su ma ya taimaka musu. Na'am. Na'am.
Rahmatul lil alamin din.
Na'am.
Shi to su ma so yake ya ƙirƙire musu abin da suke yi.
Na'am. Waɗanda suke da rabo a wannan lahazan sai su a farka.
Yawwa. Yawwa. Sai zama to kamar wannan ayar ta Badr wanda muka karanta kafin mu fara shiri.
Na'am. Na'am. Liyahluka man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa anna Allaha sami'un alim.
An bayyana. Wanda zai halaka, ya halaka amma ya san akan me yake, kan me zai halaka.
Mhm. Mhm.
Bai ce an ruɗe shi ba, bai san me ke faruwa ba.
Na'am. Mhm.
Wanda zai ko rayu,
Shi ma shi rayu akan
duk da fa mutuwa za su yi, amma sai a kira janibin su wanda za su yi shahada din, sai a kira su rayuwa.
Mhm. Na'am.
Tunda ai ana cewa in Allah da manzon sa kira ku akan abin da zai raya ku.
Na'am. Iza ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Wa rasul idza da'akum lima yuhyikum.
Wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annakum ilayhi tuhsharun.
Makoma za ku koma can.
Mhm, mhm.
Mutuwa za ka yi tare da manzon Allah, amma sai ce rayuwa ce na kira ka.
Lima yuhyikum.
Yawa, kiran ka nake ga abin da zai raya ka. Raya ka nake yi.
Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya.
Yawa, can kuma daga baya bal ahya, raya shi yasa Imam Hussein a Makka sai ya ce to wanda zai bi ni ya biyo ni, wanda yake sai ya riski fath, in arada an yudrika al-fath, wanda yake so ya riski fath to ya biyo ni.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Buɗi fa, fatah, cin nasara, ya biyo ni.
Na'am. Na'am.
Wanda yake ya riga ya zauna akan zai mutu ko lahira zai tafi same ta, to ya biyo ni. Tun farko ba numa-numa, ba ɓoye-ɓoye. Ka kamata yayi za ka ja runduna su je su maka yaƙi, ka yaudare su, ko kuma aƙalla ka kwaɗaitar da su.
Na'am. Na'am.
Su daman amawa har abada haka suke. Wannan wanda ba sa son cajin ƙwaƙwalwa, su haka suke har abada. In azzalumai suka same su garaɓas, sai su kwashe su, dama su ne rundunarsu, su ne ma'aikatansu.
Na'am.
Ka gane? To sai suke amfani da abu biyu wajen tafiyar da su:
Na'am.
kwaɗaitarwa da tsoratarwa. At-targhib wa tarhib shine makaman ɗagutai da shugabannin azzalumai akan wannan guragurbin mutanen gari, ar-ru'a'ul am ɗin nan.
والترحيب. Na'am. Na'am.
Hamajin ru'a.
Hamajin ru'a haisu ma malatar riyah milna.
Yami yawa yamilun. Duk mai kukan jaki yi su ma sai kukan jaki din. Yan'iquna ma'a kulli na'iq.
Aja.
Na'aq shine kukan jaki. An ali kyakkyawan wasu fiye musu. Ce duk wanda ya barke da kukan jaki, su ma sai irinsa.
Na'am. Ba su bari hankalinsu ya yi aiki.
Aslan ba ruwansu da tamyiz, bambantawa. Yasa su annan rundunar in ɗagutai suka same su, irin su Mu'awiya da duk wanda yake misalin Mu'awiya, irin wa'annan su ne sojojinsu. In shugaban su na tsalle yana rawa, su ma sai yana tsalle suna rawa. Ko me yake, su ma sai kawai su yan kwaikwayo ne.
Na'am.
Amma da ya ake yake tafiyar da su, da yake shaidan ya san irin wannan mutane din, sai ya tafi babban su, sai ya masa wahayi.
Na'am.
To hanyar da zaka tafiyar da wa'annan talakawan, ɗaya cikin biyu zaka bi kawai. Ta ɗayan ɓangare ka kuɗaitar da su, za a muku kaza, za a muku kaza, za a muku kaza. Sai
Kuma ɓangare ɗaya a ba da tsoro,
ɗayan ɓangaren kuma ka ja kunne, kuɓe guda 10, kashe guda 9, hana su zaman lafiya, kawo rashin zaman lafiya, to za su tsorata.
har abin da za su cika hana su su samu.
Yawwa, an ka firgita su ta fannin cin abincinsu, ta fannin rayuwarsu, ta fannin amniya ɗinsu, ta fannin zaman lafiyarsu, to shi kenan za ka yi control ɗinsu. Amma ba za ka taɓa yin control ɗinsu ba in ba ka musu rashin zaman lafiya ba. Kuma wannan ce siyasar Mu'awiya da ya bi a Kufa.
Na'am.
Mutanen Kufa da mutanen Madina, sai da ya kai a Madina mutanen Madina ba su da abin da za su hau.
Ya Rasulallah.
Da gangan ya sa siyasar gwamnansa a Madina cewa kada ka yadda ka ba su su walwala, ka sa musu ɗumbin haraji, ƙwato haraji, ka sa musu haraji mai yawa.
Ta yadda dole yanzu za su zamanto ƙarƙashin shi ne ba bisa zaɓinsu ba.
Yawa, ka sa musu haraji. Sannan kada ka yadda duk hanyar da za su yi, za su bi su arziki, kada ka yadda su yi arziki. Wasu suna cikin talauci da buƙata.
Na'am.
Wannan talaucin in yi da buƙata din in ya dame su, to kai kuma za ka huta. Tunda har kowa har koyaushe gari ya waye ya san abin da kawai zai sa a cikinsa ne.
Na'am. Sanda
Har aka ce Hashimiyawa, har matan Hashimiyawa suka zama ba su da sai riga ɗaya, mata guda huɗu ko guda takwas, sai wannan ta sa ta yi sallah, yar uwarta tana jiranta, in ta gama ta cire ta ba yar uwarta ta sa ta yi sallah.
duk da haƙƙin da Allah ta'ala ya ware nasu ne.
Eh, duk ya kwashe ya je yana ta wasa da shi. Wannan uslubin ɗagutai kenan. Don tattalin arziki ka kawo musu matsala. Sannan kuma duk wanda ya nuna baya son siyasar ka ko kuma baya ƙaunar ka ko ta kowace hanya ya nuna ƙiyayya ga gwamnatinka da sauransu, to kawai ka gama da shi. Yasa irin su Udai da irin su Abdullahi ibn al-Humq da sauransu, kawai sai musu kisan gilla saboda sun nuna challenge ga gwamnatinsa.
Sosai. Sosai. Wanda hujjar da
Shi ce duk 'yan shi'a inda suke a sauke sunansu
daga cikin waɗanda suka canci.
daga cikin diwanin da ya cancanta a ba su albashi, duk a cire, a hana su aikin gwamnati, a cire su daga a wannan ata wurin da ake irin kamar kuɗin da ake bayarwa na ƙasa, na hakkin da ake ba ɗan ƙasa, a cire su daga ciki.
Na'am, haƙƙin da na'am.
Kai ya ce bai isa haka ba ma, in an san mutum ɗan shi'a ne ma a ƙone gidansa, a rushe gidan, a ƙona shi.
Kawai istibdad.
Yawa, nuna musu jan ido. In aka yi haka za su shi kenan, za ka zauna lafiya.
Na'am.
Ka gane? Saboda ana jagoranta irin wannan wawaye din ta hanyar kwaɗaitarwa da tsoratarwa.
Na'am.
In kuma hagarin dinar ta so da Ibn Ziyad, wannan kan guda biyun suke, ba su da wannan uku. Na farko kwaɗaitarwa. Shi kansa Umar ibn Sa'ad din akan za a bashi mulkin rai ne ya zo. Shi ma Shimir za a bashi gwamna, shi ma wane za a bashi waye, shi kuma su wane da wane manyan kabilunsu a Kufa an tuttura musu jaka ta zinariya dama.
Na'am.
Ba haka ba? Su Su ko shauran da suka ƙi, irin su Mukhtar da shauransu, duk an ɗaɗɗaure su
An dai kwaɗaitar da su. Na'am.
cikin ramuka. Irin su Hani da shauransu suka sunan an kashe. An ɗaura gawar a jikin duki tana ja cikin gari.
Na'am. Ya Rasulallah.
Saboda haka terrorism da irhab da tsoratarwa an yi shi.
Na'am.
Kwaɗaitarwa kamar Qadi Shuraih da aka ce ka zo ka yi fatawar Imam Husaini kafiri ne, ya ce gaskiya shi yana da wasu ayyuka, shi wannan abun kaza. Shi Ibn Ziyad ya ce ina son maganin sa, ku rabu da shi. Sai ya ce a kawo katuwar jaka, kada cika ta da azurfa, a cika ta da zinari.
Na'am.
Cika da zinari. Ya ce ku kai masa kyauta, ku ce khalifa ya ji nan, gwamna ya ji cewa kana da wasu ɗan matsaloli haka. Sai ce ga wasu ɗan taimako haka na warware wannan matsaloli ɗin.
Na'am, a kashe waɗannan buƙatu.
Haka masa jakar zinariya tana cike. Ya buɗe ya ce eh, zan ga abin da zai yi insha Allah.
Na'am.
Gobe ko sai fatuwa ta fito, kafiri ne aka kashe shi Imam Husaini.
Ya Rasulallah.
Kuɗaitarwa, tsoratarwa, wannan su ne amawa. In wa'annan amawa ɗin kuma suka zo wajen mumine, kada ka ɗauka abin kirki ne su ma. Matsalar rashin basira kenan.
Na'am.
In ya je wajen ɗagutu za su iya tafiyar da shi yadda suke so, kuma yanzu musu aiki kamar jaki, kuma ya mutu akan wannan.
Sosai.
Amilatun nasiba.
Na'am.
Amma kuma fa
Tasla naran khami
alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya.
fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Wawaye kenan.
Ya Rasulullah.
Yawwa, amma sun zo wajen mumune fa, da ke mumune akwai yanci, ba a tilasta wa mutum, ana son mutum da zaɓin kansa ya ci.
Na'am. Akwai rahama.
Ya ci da zaɓin kanka. Aslan ba zan kuɗaitar da kai ba. Yan Husaini tun daga Makka ya ce musu wanda yake a shirye yake ya mutu shine zai biyo ni. Amma fa ya ɗau fa kuma ya sa a ransa cewa zai riski fathu, zai riski buɗi, wannan kawai shi zai bi ni.
Na'am.
A daren ma ya ce musu duk wanda ya ga za masa tafi tafiyarsa kawai, ni ake buƙata ba ku ba. Ka gane? Nan ba mahallin kwaɗaitarwa ba ne ba, ba kuma mahallin yaudara ba ne da numa-numa ba.
Na'am. Na'am.
Zaɓin kanka za ka yi, kamalar kanka ce in kana da imani da lahira.
Na'am.
Kana da imani da lahira, in baka da imani da lahira, in kuma kana da imani da lahira amma ranka ta fi ƙarfinka, a ka tafi. Shi ne Allah yake nuna a wani wurin a cikin nuna manzon Allah cikin Qur'ani, walau kharaju fikum ma zadukum illa
Illa khabala wala auda'u khilalakum yabkunakum alfitna wa fikum sama'una lahum.
wal fitna. Yan Husaini a Karbala bai so irin wannan su shigo ba a lokacin manzo an yi su.
Sun ba kuma manzan Allah wahala sosai.
Yawa, sai in sai suka fita daga cikin ku, in suka fita tare da ku za su fita, ba su fita ba ne ba, za su iya fita, duk yaƙi za su iya su fita irin wannan mutanen.
Ma zadukum illa khabala.
Amma fa in suka fita, in ban da matsala, ba abin da za su kawo muka. Yan Husaini a ranar Karbala
Banda ma matsalan su malam, wa fikum sama'una lahum.
suna ji dama da to rashin basira kenan, wawan kenan. In wanda ya magana zai kwasa, in wancan ya magana ma zai kwasa, shi kowa ma ya magana zai ɗauka.
Hama juru'a.
Yan aquna ma'a kullu na'iq. Irin in sun fita da kai ma mazadukum illa khabala, taɓewa kawai za su sa kuna yi.
Ya rasul. Ya Ali.
Kuma ka duba su ganta da abir mu'minin mana.
Wallahi malam.
Ba haka ka dinga yi ba?
Ya Siffin ya
Ya ka dinga yi? A tahkim ba haka aka yi ba? A Siffin ba haka aka yi ba? A ko ina suka fita su haka suke. Wai za a canza wa ruwan Furat wai magudanarsa. Su kuma can Amr bin al-As ganga fa ɗauka yana da kada ya tura kibiya, shi da kansa ya rubuta za mu canza wa ruwa hanyar wannan kogi din Za mu canza ta zo kanku ta dulmiye ku. Ya tura musu kibiya, wasu karanta wannan kuma suka yadda. Abu wai ba abokin gaban ka zai turo maka aikin da yake yi kuma ya karɓa.
Sannan yaushe suke da lokacin da za su juyo Furat ɗin ta komo?
Wautar fa.
Kafin su juyo Furat ɗin ta komo ta rufe ku, ku yi kai musu hari.
Wauta fa. So in suka zo wajen mumini, da ke mumini shi kuma so yake mutum ya zamanto da wayewar kansa yake abin da yake yi, sai ya ƙoƙarin cewa masa ga yanda ya kamata, ga wanda zai.
Mhm.
To amma da yake shikenan sai zama matsala. To Imam Hussein a Karbala bai so irin wannan ba.
Mm.
Shi yasa akan tafuwarsa daga Makka zuwa Karbala da yawa ai sun biyo shi, da yawa sun biyo shi. Da amma da aka ce Muslim fa an kashe shi, Hani an kashe shi, kaza, shikenan suka tabbatar in an je Karbala mutuwa ce zalla, ba wata ganima.
Mutuwa ce fa. Mhm.
Su kaɗai suka salwance suka tafi su. Tun ma kafin Imam Husaini ya ba da izini, kawai su suka salwance, dare yana kawai sai su zazzare kawai ya kama hanyarsa.
Ya ba da izini.
To wannan wanda suka rige din a wannan rana din ta daren jiya zuwa yau din, sai ce musu to wa'annan ku yan 70 da kaza din, to fa gashi al'amarin yanda yake.
Mm.
Kai na san cewa kun yi niyya za ku tsaya, to ni in ma tsayawa ta ku dalilin cewa kun mun bai'a ne kuma kun mun alƙawari da shauransu, jin nauyin wannan saboda al'ada irin ta Larabi da shauransu, na lamunce muku wannan ku tafiyar ku.
Kun mini alkawari na mhm.
Sai da tabbatar da kowa kawai ya zo nan saboda aljanna sani
Kuma ala basiratin yake.
yawa, kuma ya san me yake yi.
Mhm.
To shine sai ce to wa'ancan ma haka, su ma wa'ancan ba za mu ba su su tafi wuta haka nan ba kyauta.
Ya kamata mhm.
Yawa, kyauta ba su tafi wuta ba, da wallahi ba su tafi wuta kyauta ba. Shi ne sai ya kalle su, don ko ranar da za su kashe shi da ya rige shi kaɗai, sai da kalle su ya kama kuka.
Mm.
Kashe shi mutane suka kashe kake musu kuka? Ya ce ina bakin me yasa ke kuka?
Haka sai da ta ce me yasa kake kuka? Ce duk waɗannan za su shiga wuta ne saboda ni.
Saboda ni.
Assalamu ala sakini arda Karbala.
Sai ya ce musu to aka masa taguwa, sai shi kuɗa zan na hakkin ku ne a kaina, zan muku ta magana. Ya ce ayyuhan nas isma'u qawli wala ta'jalu hatta a'idhakum bima yuhiqqu lakum alayya.
Mhm.
Muku wa'azin wanda yake hakkin ku ne a kaina, ku wa'annan da za ku kashe ni din, hakkin ku ne a kaina.
Mhm.
Ƙarshen hankali da basira da fahimta ko kuma ba abin da ba talikin da za ka iya akan wannan magana din. Wa hatta u'dhira ilaykum fa in a'taytumuni, in kuka bani an-nisfa kuntu bidhalika as'ad, kuntum bidhalika as'ad.
Mhm. Na'am.
In kuka bin adalci to za ku rabauta, ku za ku fi farin ciki da wannan adalcin da za ku mun.
Na'am. Adalcin kamar ma saboda kansu ne.
Yawwa, adalcin zai zama to saboda kanku ne, ku ne za ku fi jin daɗin wannan adalcin ba ni ba. Ina tutumuni nisfa kuntum bidhalika as'ad.
Mhm.
Wa in lam tu'tuni an-nisfa min anfusikum fajma'u ra'yakum thumma la yakunu amrukum alaykum ghummatan thumma iqdu ilayya wala tunzirun.
Alaikum gummatan sum wala tunziru. Mm.
In kuma kun ce ba za ku min adalci ba, ba za ku wa kanku adalci ba, wanda yin adalcin wannan ribar sa taku ce.
Mhm.
In kun ce ba za ku yi ba, wato fanɗarewa ce zunzurutu.
Mhm.
In ji Bahaushe ko?
Mhm.
Ya ce wayo ma ya san naƙi.
Sosai.
Wato naƙi mun ƙi ne. In wannan ne shikenan. Ku haɗa kanku wuri ɗaya, ku haɗa ƙarfinku da kanku da ƙwarƙwata ku wuri ɗaya, ku mun hawa ɗaya shikenan, ku kashe ni shikenan.
Na'am.
Kada ya zama to akwai wani abun damuwa a cikin sha'aninku. Kada ma ku jira, kada ma ku saurara min, kada ma ku jira min kawai. Thumma maqdu ilayya wala tunzirun, kada ku jira ni, kada ma ku saurara min.
Mhm.
Inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin.
Salih.
Allah shine waliyina, shine mataimakina. ثم حمد الله وأثنى عليه وذكر الله بما هو أهله وصلى على النبي صلى الله عليه وآله وعلى ملائكة الله وأنبيائه، فلم يسمع متكلم قط قبله ولا بعده أبلغ في منطقه منه. Ba a taɓa jin mai wa'azi wanda yake da ma'azi, wanda yake na hankali, na fahimta, wanda yake na fasaha kamar shi ba, kafin sa ko kuma bayansa. Amma ba'd, Fansibuni, farko abin da fara fice musu, ya ce ku nasabta ni, ku ambaci nasabata mu gani, ku nasabta ni ku gani dan waye, jikan waye. Wannan kuma iya da ba abin da ya fi ta kafa hujja kamar abin da shi wanda yake ƙoƙarin ƙalubale da kai ya san shi a kanka.
Sosan gaske.
Ya to ku nasabta ni, wato ku kira ni dan wane dan wane, an jika ni yawa, ku faɗi ni, ku faɗi nasabata mu gani, mu ga ni wane ne.
Ku faɗi ni zuriya.
Fanzuru, sannan sai ku gani man ana, sai ku iya riska cewa ni waye. ثم ارجعوا إلى أنفسكم وعاتبوها فانظروا هل يصلح لكم قتلي وانتهاك حرمتي.
Mhm.
Bayan kun yi wani sabta da kun gani jikan dan waye jikan waye, to sai kuma ku koma akan kayan ku ga cewa ni ɗin nan ya kamata ku kashe ni, ba ma kashe ni ba, har kuma ku keta alfarmata ta iyalina.
Na'am.
Wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani aduwin Allah ne, al'iyazu billah, fasiki ne, menene,
Mhm. Mhm.
dan waye jikan waye,
Na'am.
wani mai barna ne, wani menene dai gashi ne, ta rage muku ku faɗi. Saboda kada wani ya zo a nan filin ya ce bai san waye yake yaƙi da shi ba.
Na'am.
Tunda lokacin da ake shiga Sham akwai wanda ba san ba su wa'annan Ahlul Baiti ne ba.
Sosai.
Baya so irin wannan ta faru. A nan so nake kowa in ya daga takobinsa ya san cewa a gaban manzon Allah, ya san cewa manzon Allah ya sa gaba.
Ya zamanto a kan ilimi ya yi.
In ya daga takobinsa ya san cewa ƙiyayya da manzon Allah ne zur ta sa ya daga takobinsa. Kada wani ya ce an yaudare shi a nan. Kada wace wallahi an fi ƙarfi na ne, wallahi na tsorata ne, bayan da zan yi, wallahi iyali na nake ƙoƙarin karewa. Kowa ya daga takobinsa na ya san gaban manzon Allah ya daga shi. Kamar a ce masa yau ga manzon Allah a gaban ka, wanda da shi yake alfarin kai musulmi ne din, wanda kana ce shi ne ya kawo maka wani addinin.
Kuma mhm.
Ku wanda kuka zo nan kuna cewa dan shi ma kuke saboda khilafarsa kuke yaƙi. Ku yanzu abin da ya kawo ku nan gurin a wa Yazidu bai'a ne saboda khilafar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kuka zo kuke faɗa ko?
Mm. Da Allah sallallahu alaihi wa
To ku wannan manzon Allah da kuke cewa din ku duba gan kakan waye.
ya Rasulallah.
Tayyib, sai ce musu to shikenan. Sai ce alastu ibna binti nabiyikum, ni ba dan yar manzon ku bace ba,
Mhm. Mhm.
wa ibna wasiyihi, ba kuma dan wasiyyin manzon ku ba ne ba.
Mhm.
Wanda dukan ku ba wanda bai san da wannan, kowa ya san da wannan wasiyya din, musamman a cikin ku wanda suke tare da Imam Ali kafin wannan lokaci din.
Na'am. Sosai.
Kowa ya san ni dan wasiyyin manzo ne, kai ni din ma wasiyyin manzo din ne.
Mm.
Zai zo kan wannan. Ibn wasiyyi ibn ammihi, dan babbansa wanda ya aura, wanda manzon Allah ya aura masa yarsa.
Mhm.
Mu tsaya a nan. Manzon Allah ya koya wa al'ummar musulmi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard fasadun fil ard.
Wa khulqahu fazawwijuhu. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mhm.
Manzon Allah shi yake wa al'umma masiha, duk mutumin da ya zo muku neman aure a wurin ku, ƴaƴan ku mata aure, in dai kun yarda da addininsa, aqidarsa mai kyau ce, kun yarda da halayensa, akhlaq ɗinsa masu kyau ne, ku aura masa.
Mhm. Na'am.
In ba ku yi wannan ba,
To fitina za ta bayyana bisa doron ƙasa da ɓarna.
manyan sahabbai sun nemi aurar Sayyida Fatima salamullah alaiha ko ba su nema ba?
Na sun nema to na'am.
Ya ba su ko bai ba su ba?
Na'am.
To bai zai sa shi ba zai aiki da abin da shi ya faɗa wa al'umma su yi aiki da shi. Duk wanda kuka yarda da addininsa da akhlaq ɗinsa ku aura masa.
Mm.
Duk sun nemi aurenta kafin Imam Ali.
To na'am.
Bai yarda da akhlaq ɗinsu ba da addininsu ba ne ba kenan.
A daidai wannan hadisi abin da yake mala ana ce mana lokacin abin ne insha Allah za mu je hutu.
In dai ba zan yi to insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allahu za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba.
A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wannan da kuka kalla daga Karbala Muqaddasa kai tsaye kenan, cincirin da masoya masu goyon bayan Imam Hussein alaihi salam da shi da iyalan gidan shi. To kuma su ko Yazidawa da suka yi wannan aikin, baka majin motsinsu, Allah Ta'ala ya tsine musu albarka. To malam, da yake yanzu lokaci ne na masu kallonmu, akwai kuma saƙonni da suka ɗan fara shigowa. Akwai saƙonmu daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce: "Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha da babban bako mai jawabi Allah, Malam Ammar kenan Almakki, Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi." To muna godiya sosai malam da wannan sakonka, Allah Ta'ala ya ba da ladan zumunci. Insha Allah sai sako daga wannan namba daga Najeriya kenan, 7368, ce: "Salamu alaikum." To muna tare da Malam Salihu Gana bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Da kai mai gabatarwa.
To Malam Salih, muna
Ina kuma nuna jaje na na ta'aziyyar Imam Al-Hussein.
Alaihi salam.
Wallahi Malam Almakki, muna jin daɗin bayanin ka sosai sosai sosai.
Allah ya amfanar da mu.
Allah sa albarka, Allah kara hasken ilimi.
Ilahi bijahi Zahra.
Karshe magana na ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode, Allah gaba.
Malam Salihu daga Ghana, muna godiya sosai, Allah Ta'ala ya girmama ladanmu. To insha Allahu malam, sai wannan sako kenan na wannan malami yake cewa: "Assalamu alaikum, Allah Ta'ala ya karfafi malam, ya ba kuma malam ladan juyayi." To muna godiya sosai da wannan saƙon naka. To insha Allah malam, kusan dai wannan su ne sakonnin da suke da alaƙa da shirinmu. Na'am.
To muna karanta daman khutbar Imam Husaini ne Alaihi salam ta farko kenan akan wa'annan.
alaihi salam.
Sai ya ce: "Alastu ibn binti nabiyyikum wa ibn wasiyyi wa ibn ammihi wa awwalul mu'minin." Awwalul mu'minin kenan, shine amirul mu'minin, babana kenan.
Na'am.
Awwalul mu'minin al-musaddiqi li rasulillahi bima ja'a bihi min indi rabbih.
Na'am.
Aw laysa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi?
Na'am.
Sai faɗa masa ba ni tsotsona ma da family na da wanda suke kewaye da ni na dangina, dukansu bayan Allah ne ma.
Kuma sanannu.
Yawa, ni ba ma irin wanda ni ne kawai na gari a ciki ba kaza, a'a, duk kewaye na ma, har baffanni na. Ka duba Hamza sayyidu shuhada, baffana ne ba? Aw laysa Ja'far at-Tayyar fil jannati bi janahihi ammi? Ja'far at-Tayyar wanda aka sare duka hannuwansa a yaƙin sananne, wanda manzon Allah ya ce iya nan a cikin aljanna, iya an ba shi fice guda biyu, ina ta shawaki cikin aljanna, cewa baffana ne. Ni dangi na ma mutanen gari ne.
Na'am, kusan su suka ba musulunci Sosai.
Su suka tsaye da musulunci ma. Wannan abin da ke so ya ishara ce, wannan musuluncin da za ku yi gadara da shi, wanda kuke yanzu suka zo da sunansa, Yawa, wanda jinin na ne da jinin dangina ne, da jinin dangina tashi, akalla ba jina ba to jinin dangina tashi.
jinin dangina ne. Sosai.
Kuma addinin na kakana ne, kuma wanda suka tsaye da shi babana ne da dangina da yan uwansa, ko ba haka ba?
Na'am.
Awalam yablughukum ma qala Rasulullah li wa li akhi hadani sayyida shabab ahli aljanna?
Na'am.
Akwai wanda zai ce wannan abun bai riske shi ba, abun da manzon Allah ya faɗa a kaina da dan uwana, akan dan uwana da ni, cewa mu shugabannin samarin aljanna ne.
Na'am. Na'am.
Kun zo, in kun zo da sunan yaƙi, da sunan neman yarda Allah, da neman khalifanci saboda khalifanci na manzon Allah, saboda umarnin Allah ne, to ai ni ne shugaban ku a cikin aljannar.
Na'am. Muna tare da Malam Hadi daga Ghana.
Insha Allah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
Malam Hadi, barka da warhakan.
Barka da warhaka, can Ankara nake muku kira.
To muna godiya sosai Malam Hadi.
Gaskiya ina jaje, kuma gaskiya ni mutumin Tijjaniya ne.
Na'am.
To amma a karatu sai muka samu cewa a ta ma Sheikh Ahmad Tijani, idan za ka bibiya sai ka same shi, shi ma dan ahlu baiti ne, sannan muka samu Tijjaniyawa.
Radiyallahu anhu.
Wannan tabbatacce ne, wannan haka ne wannan.
Sosai.
To amma saboda rashin ilimi da rashin samun karatu, sai wasu mu muna ganin Tijjaniya daban ne dan ahlu baiti daban ne.
Wannan haka. A'a.
Sai muka sa wasu jama'a suna yaudaran mu, mu yi fada da uwayenmu yan ahlu baiti.
Sosai.
Sai ma kuwa.
Sai ka san babban malami ko shehun Tijjaniya yana musguna ma mutanen ahlu baiti.
Na'am.
To amma mu ƙananan almajirai yau mun tashi saboda research, muna ganin cewa Ahmadu Tijjani, idan zaka bibiya, mutumin ahlu baiti ne.
Na'am.
Amma saboda aka ce ba mu Tijjanawa.
Balma yana da
Sosai ma.
Sosai, yana da maganganu masu yawa akan abin da ya shafi Ashura, sanannu kuma.
Malam, Allah kara muku albarka. Ni kawai na samu Alwilaya da Hadi Television, ina nan ina ƙananan research rina ina ba saboda in san ni wane ne ni.
Sosai ma.
Gaskiya, gaskiyar lamari, malam.
Haka ne.
Wai credit na sun kare, to shi insha Allah sabon lokaci za a kare kira insha Allah.
Allah shi ba da lada.
Muna godiya malam
Salamu alaikum warahmatullahi.
Allah shi ba da lada.
sosai, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya tabbatar da mu.
Allah shi ba da lada. Allah shi ba da lada.
Lalle da gaske ne malam, 'yan Tijjaniya da sun san hakikanin wane ne Sheikh Ahmad Tijjani, menene i'tikadin shi a makarantar Ahlul Baiti, da ba su yi sa'in sa ba da mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam.
Sosai. Sosai. Sosai ma kuwa. Yadda ka faɗa, ga iya da rubuce-rubuce da yawa akan ma Karbala da sauransu.
Na'am. Sosan gaske, sosai gaske.
Iya da rubuce-rubuce akan i'tiqadin sa ma akan a'imma isna ashara, 12 da Imam Mahdi.
Na'am, sosan gaske.
Saboda haka
Na'am, balma ana cewa hatta shi'arin kulla yomin Ashura kulla yana da irin shi, rubba yawm kulla yomin Ashura wa Karbala'u, haka yake da wannan ibaran shi.
sosai haka yi da sota wani haka ɗabi'a, duk wanda ya san gidan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma ladan wannan addini din, la'adar wannan addini din, san su ne.
Sosan gaske. Son su ne. Sosan gaske.
La as'alukum alaihi ajran.
Illa al-mawaddata fil qurba.
Sabai suka tambaye, suka ce waye wannan qurba din naka da san su ya wajibta akan mu kamar sallah da azumi? Kaga wanda suke fahimtar magana, yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, sun san maganar manzo.
Fayattabi'una ahsana.
Wa'anne ne wa'annan dangin naka? Mun san dai ba duka ba ne kenan. Wa'anne ne a cikin su wanda son su ya zama wajibi ne kamar sallah da azumi?
Sosai.
Ya ce musu Fatima wa ba'luha wa baniha. Ce ‘yata ce da ‘ya'yanta da mijinta.
Sosai.
Son su wajibi ne kamar sallah da azumi, saboda shine la'adarsa.
Sosai. Na'am.
Yayya su kuwa munafurci ne.
Sosai.
Sai da haka duk musulmi ma san wannan. Yanzu shi Imam Husaini ba a musulmin da suka zo daga rundunar Sa'ad yake tuna musu cewa ba ku ji abin da manzon Allah ya faɗa a kan ɗan uwana da ni ba, a kaina da ɗan uwana ba?
Na'am. Mu ne shugabannin su.
Su ne shugabannin samarin aljanna, kuma kowa a cikin aljanna saurayi ne.
Kenan su ne shugaban 'yan aljanna.
In dai dan aljanna kuka zo, in ku shiga cikin ta, to mu ne shugabannin ku a ita. Ya za kuma ka zo ka kashe ni, ni shugabanka, in matsayin kai mumuni ne, kuma mu haɗu a can kuma ina matsayin shugabanka.
Kuma mu haɗu can kuma ina matsayin shugabanka.
Wace irin tunani da kai haka?
Khaba man kana khusama'uhu shufa'ahu.
Wanda wace irin ƙwaƙwalwa kuka zo ku? Ina take ƙwaƙwalwa, ina hankalin ku yake? Sai ya ce awalam yablughukum ma qala rasulullah li wa li akhi hadani sayyida shabab ahli aljanna fa in saddaqtumuni bima aqul wa huwa alhaq. In kun karɓi, kun yadda abin da na faɗa kuma shine gaskiya, wallahi ma ta'ammadtu kidban منذ alimtu anna Allah yamqutu alaihi ahluhu. In dai kun karɓa daga wurina kuma abin da nake faɗa kuma haka din ne, to na rantse da Allah ban taɓa wato ƙudurta yin ƙarya ba da gangan, kuma na sani san ban taɓa ƙudurta yin ƙarya ba. Ƙudurtawa fa, wato niyyar yin ƙarya, ba ƙarya ba yin ƙaryar ba, niyyar ta ma ban da ita.
Ƙuduri ma.
A gane? Ma ta'ammattu, ban taɓa ni ƙudurin sa zan yi aure. منذ alimtu anna Allah yamqutu alaihi ahlu, tunda na san Allah yana fishi yana ƙiyayya ga maƙaryata, ga ahlin ƙarya. Wa in kadzabtumuni, in kuma ƙaryata ni, fa inna fikum man law sa'altumuhu an dhalika akhbarakum. In ku ce a kun ƙaryata wannan maganar ba haka take, duk wannan maganar da ne ba haka take ba, To a cikin ku ina da hujja. A cikin ku akwai wanda in kun tambaye su za su faɗa muku haka.
To afwan, muna tare da Abdullahi daga Zaria. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Abdullah, barka da warhakan.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abdullahi ya
A'azama Allahu ujura.
Azama Allahu lakum al-ajr.
Ajarakumullah.
Na'am. Na farko ma mika ta'aziyya ga Imam al-Asr wa sahib az-zaman ajallahu ta'ala farajahu
Ajjalallahu ta'ala zuhurahu.
A'imma da shugabanni, maraji'a da kuma sauran uwa musulmi.
Na'am.
Alhamdulillah, na ɗan bibiyi wannan karatu da ake bakin gwargwado. Sai zamanto ba kawai tarihi ne ake ba, ana kuma tahlil ɗin shi yadda zai zamanto ya shafi rayuwar mutum kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Wannan usulin sai zamanto ya fi kusantar da ma'anar ita waƙi'a ɗin da kuma al'amuran Ashura da ma'addini gaba ɗaya ga mutum da kuma lokaci.
Na'am.
Na'am.
Saboda haka alhamdulillah muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi da kuma ake kan yi, da fatan Allah Ubangiji ya sa mu zamanto mu ɗauki darussan da ke cikin wannan al'amari na Ashura.
Na'am. Bijahi Zahra salamullahi
Ilahi amin.
Kam da yawa za a wasu wurare sai dai kawai a karanta tarihi a kasuwan tarihi.
alaiha. Na'am.
A ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na'am. Da hankali ba kuma gurguru da iya idraki, amma yadda aka fassa, aka rairaya, aka tankaɗa, aka zuba mutum a faifai, to kaga kenan ya rage na shi kuma ya auna ya ga ta ina ne wannan abin ya shafe shi.
Na'am. Sosan gaske.
Wanda kuma kakan kawai zai zama to hakikanin saƙon Ashura ɗin ya shiga cikin zuciyar mutum.
Tabbas insha Allah.
Sosai mako.
Da fatan Allah sa da dukkan alheri ba mu damu kuma ƙoƙarin kamanta abin da Imam Hussein ya yi da shi da
Insha Allah.
Ilahi amin.
sahabbansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Ilahi amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa maghfiratuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ba da lada. Allah ya ba da lada.
Allah ta'ala ya ba da lada Malam Abdullahi, kuma Allah ya girmama ladanmu. Malam Afu, akwai wani sako da aka turo mana ke cewa fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara kariya, Allah ya ƙara kariya ta azzalumai kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am, to muna godiya sosai mal. Muna tare da Malam Abubakar Kumasi daga Ghana kenan. Assalamu alaikum Malam Abubakar, barka da warhakan.
Malam, barkanmu da juyayi.
Barka Malam Abubakar, Allah ya girmama ladanmu.
Barkanmu da juyayi.
Ina son a gaishe min da Malam Ammar.
Malam Ammar yana tare da ku, yana ji sosai.
Ina godiya.
To Allah kare mu gabaki ɗaya.
Ilahi amin.
Bi jahi Zahra salamullahi alaihi.
Ilahi amin.
Allah kiyaye mu, Allah kare mu, ya kare mu, ya sa mu da son annabi a zukata.
Ilahi amin.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah tabbatar da soyayyen Imam Husaini da halayen gina annabi a zukata.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Allah ya ɗaukaka alwulaya.
Ilahi, muna godiya sosai ma.
Amin.
Yanzu gaskiya kuma ya bayyana, Allah ya tabbatar da gaskiya, kowa na sai dai wanda yake.
Tabbas haka ne.
Sosai haka.
To Allah sa mu bi Allah, hasken annabi ya bayyana zahiri, kowa na gani, sai dai in ka kiya ka ce ba haka nan ba.
Shine.
Na'am.
Haka ne.
To Allah kare mu na ku baki ɗaya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin. Ilahi amin. Allah ya kare duk mai son gaskiya.
Na wa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum salam wa rahmatullah, muna godiya sosai insha Allah malam, bismillah.
Insha Allah.
Na'am.
Sai ce in kun karyata ni, a cikin ku akwai wanda suke za su min shaida. Shaidu ne suna cikin ku.
Hujja Imam Husaini tana tare da su.
Ya tana cikin ku.
Na'am.
Kuma har zan ayyana muku suma.
Na'am.
In kadhabtumuni fa inna fikum man law sa'altumuhu an dhalika akhbarakum.
Na'am.
Salu Jabir bin Abdullah al-Ansari wa Aba Sa'id al-Khudri wa Sahal bin Sa'd al-Sa'idi wa Zaid bin al-Arqam wa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik yana cikin ku. Yukhbirukum, yukhbirunakum aw yukhbirukum ne annahum sami'u hadhihi al-maqalata min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi li wa li akhi, cewa Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna.
Na'am. Na'am. Allahumma salli ala
In kun karyata wannan ko kun ce ba ku ji ba, a cikin ku ina da shaidun da sun ji wannan, sun ji daga manzon Allah wannan. Ku tambaye wa'annan wanda na ambata muku sunansu.
Na'am.
Ka gane suna cikin ku, har da Anas ibn Malik yana cikin ku. Ama fi hadha hajizun lakum an safki dami, wannan kaɗai bai isa ba ya hana ku ke zubar da jini na.
Na'am. Na'am. Ku zub da. Muna tare da wani daga Nijar. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Muhammad, barka da shigowa.
Yawa, barka da ƙoƙari.
Na barka.
Masha Allah.
Muna tare da kai Malam Muhammad, ya al'amura?
Alhamdulillah, an gode Allah.
To masha Allah, Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Dama ina cewa ina isar da ta'aziyya ta
Na'am.
ga Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizullah.
Hafizahullah wa ra'a.
Na'am.
Ina ta'aziyyar shahadar Imam Hussaini ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yawa, babban abin da sa na kira, wasu abubuwa nake ji kamar misali musamman jiya
Na'am. Na'am.
a cikin garin da nake.
Na'am.
Wasu malamai suna cewa wai yau daren yau ana ce mai daren cika ciki.
Na'am.
Na'am.
Idan har kai sake iyalinka ba su cika ciki ba, ba su ƙara ƙoshi har tsawon shekara guda.
Mu'awiya kenan.
To shi ne nake cewa dan Allah dan yi mana, a yi dan yi ma jama'a cikakken bayani akan abubuwan da suke faruwa. Akwai waɗanda muke tare da su, na ɗan ƙoƙarin dan ja hankalinsu akan abin da ya riga ya faru.
Na'am.
To ba mu samu cikakken lokaci ba dai, ba za aka saurare ni ba sai muka watse daga wurin.
Na'am.
Shine nake so a dan ja hankulan al'ummar musulmi waɗanda ba su san abin da ya riga ya faru ba.
In kana shauraron mu malam, abin da zan faɗa maka shine ka ce musu su koma kan fatawar Ibn Taymiyyah su gani, wanda su ne mabiyansa, wannan su ne suke ganin wannan rana ɗin ranar farin ciki ne da sauransu. To su koma wurin Ibn Taymiyyah kansa su ga me ya faɗa akan cewa daren cika ciki ko kuma ranar cika ciki ko kuma ranar zina ko ranar waye.
Masha Allah. Haka.
Ya ce wannan duk bida'a ce, ƙarya ce. Na'am, shi ya ce yin ashuran ma ya ce duk bid'a din ne, shi bai dace ba, amma kuma ya ce wannan ma wanda suke wannan su ma wasu ne ƙarya suke.
Ya salam. Ya salam, ya salam.
Sannan su koma kan maganar Albani, wanda yake shine babban malamin wannan makarantar ɗin tasu, shi ma ya ce wannan bida'a ɗin ta cika ciki da kwalliya da waye da wasu ma suke barin auren su sai ranar Ashura suke aure ɗin, ya ce duk wannan bida'a ce, ƙarya ne, babu hadisin da tabbatar da wannan, duk
Gaskiya ne.
Na'am.
ƙarya ne.
Ya salam.
Na'am.
Su bari su koma masadar ɗin malamansu.
Na'am.
Yawa, ka ce musu haka.
Insha Allah.
Muna godiya Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake, Allah ya saka da hairan.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya cika masa burinsa duniya da lahira.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai Muhammad, Allah ya ba da lada.
Masha Allah.
Na'am, afwan malam, kuna karanta khutuban sai ya zamto mun.
Na. Na muna fata ba laifi, duk dama duk ranar juyayi na yau da gaba ɗaya.
Na'am.
Ya ce wannan hadisin da na kawo muku shi, in kun ƙaryata, kun ƙaryata ni a bakina, duk da ma ni na ce muku ni ko ƙudurin ƙarya ba ni da shi, ƙudurin ƙarya ba ni da shi.
Mhm. Ban taɓa. Mhm,
Tun da na san Allah yana fushi, yana baya son maƙaryata, yana fushi da maƙaryata.
mhm,
To ni tun ƙudurin, tun ko ƙudurin, tun da na sani wata, tun da na waye kaina, na waye na san hankali na, ba na ban taɓa yin ƙarya ba, ba na ƙarya, ba na ƙudurin ƙarya ba, ba na ƙarya ba ne, ba na ƙudurin ta ma.
mhm. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ba na yi. To na faɗa muku hakan, haka manzo ya faɗa a kaina.
Mhm, mhm.
Amma duk da haka in ba ku yadda ba, ai wannan da'awa ce, in ba ku yadda ba to a cikin ku akwai ina da shaidu wanda za su ce wannan manzon Allah ya faɗi wannan magana ɗin a kaina da ni da ɗan uwana.
Na da hujja. Mhm, mhm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Mhm,
Daga cikin su wannan su Sa'id Aba Sa'id al-Khudri din da Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi da shi Zaid ibn Arqam da Anas ibn Malik, musamman ma Anas ibn Malik. Cewa sun ji wannan magana din daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ba zai hana ku shekar da jini na ba?
mhm.
Faqala Shimrun, ka ji amsa da suke bayarwa dan ka san amsawar hankali da rashin hankali.
To afwan malam, kafin ku amsa mana bari mu amshi Malam Yahaya.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Yahaya, barka da warhaka.
Yawa, barka da kan kuma barka da.
Barka, ya haƙuri, ya ibadodi kuma.
To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna jaddada ta'aziyyar mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlul Bait.
Alaihimussalam. Mal
To muna nan muna ce alhamdulillah, muna miƙa.
Na'am.
Na'am. Malam Yahaya, kaɗan kaɗan Abin nan gusa daga inda kake. Ka kauce, ka kauce ka.
Sannan ina miƙa tambaya na ga mai girma babban bako akan jawabi da yi a baya.
Na'am. Na'am.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Kamar kana jin mu ta TV ne, ka hudda sautin TV gaba ɗaya sai ka ji mu ta waya.
Na'am.
To, Malam Yahaya ya so ya yi tambaya, amma dai inda insha Allah in ya sake kira sai zamanto ya kauce daga gun TV shi kuma ya hudda sautin TV sai ya ji mu ta waya. Bismillah malam.
To, duk wa'annan bayan Allah da yake musu magana kusan sama da rundunar da a mafi kauli mafi karanci ana ce sun kai 30,000. Kuma an ce lokacin da yake wannan huɗuba din ya mafi yawancin su duk suna jinsa. Duk da ma wasu sun so su yi hayaniya lokacin da ya zo yana magana din.
Na'am.
Ya musu tsawa ya ce ba kwa jin kunya. Sannan ba suka da zazzagi junan su habatun da magana fa yake so yi, kuma dai ko ba komai dai bai kamata mu zama kamar yara haka ba.
Na'am.
Ka gane? Sai wai wa duk wannan 30,000 din ko sama da haka sai aka rasa wanda zai amsa masa, wai sai Shimr ne zai amsa masa. Wannan Shimr din kada a manta iya daga cikin rundunar babansa.
Na'am.
Ka gane? Sai kuma shine ya fille kansa. Wannan Shimr din wai shine zai amsa Imam Hussein da ya faɗi wannan magana din. Sai Shimr yake cewa huwa ya'budu Allah ala harfin in kana yadri ma taqul.
Duk wanda ya ansa cewa wannan shaidan taka.
In akwai wanda yake fahimtar ma me yake faɗa.
Na'am.
In akwai wanda yake fahimtar abin da yake faɗa a cikin mu nan.
Na'am.
To yana bautan Allah akan harafi ne. Wannan aya ta Qur'ani.
Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabahu fitnatun qalaba ala aqib.
Ya'budu Allah ala harfin. Aha. Wannan ayar ke so wai istishhadi ita.
Na'am.
Kaje mutumin banza ko yana ya san Qur'ani. Wasu yake ce a cikin su a cikin mu akwai wanda yake fahimtar me yake cewa, to irin wannan wanda suke bauta Allah akan harafi ne.
Na'am. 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 Tafin malam kuma gashi ana ce mana lokaci.
Ka gane?
Na'am.
To ala kulli halin shi Habib ibn Muzahir ya maida masa, dole mu karanta wannan.
Na'am.
Qala wallahi inni la araka la ta'budu Allah ala 70 harfan. Yace kai wallahi ina ganin ka kana kai kake bauta Allah akan harafi 70 ma ba ɗaya ba. Kai kana bauta Allah ne akan harafi 70. In akwai wanda ya dace da wannan aya din, ba ma da harafi ɗaya ba, da harafi 70 kai ne.
To shi Shimr ɗin.
Wa ana ashhadu annaka sadiqun ma tadri ma yaqul qad taba Allahu ala qalbik. Ni kuma shaida ne lalle baka fahimtar abin da Imam Hussein yake faɗa. Ba don koyo ba saboda Allah ya toshe zuciyarka. Kalla birrana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Fahum ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Lalle tabbas haka ne, zuciyarka in kishi take baka fahimta abin da yake cewa. Sai Hussein ya ci gaba da maganarsa. To a ce akalla in kuna shakka da duk wannan har ma da mutanen ku za su muku magana, to ai ba ku shakka ni jikan Yawwa, ni dan yar annabin ku ce.
Annabin ku ne. Muna godiya sosai malam.
Ala kulli kuma tsakanin gabar da yamma babu ɗan annabi da ya rage bisa doron ƙasa sai ni.
Bisa doron ƙasa. Alaihi kuma suka shahadantar da shi.
Ka gane? Ma'ana wa'annan runduna ɗin kada ku ce za ku shiga wuta ba ku sani ba. Kada za ku so ku yi aiki na barna ba ku sani ba. Ku zamanto kun sani tamaman me kuke yi.
Na'am. Ala basira.
Ala basiratin za ku hallaka.
Na'am.
Wannan sirrin ku ne kuka bi.
Na'am.
Saboda haka Karbala jama'a kullum muna cikinta.
Na'am.
Kullum kana Karbala. Karbala ba tarihi ne za a karanta maka yau ɗin nan ambaci abin bakin ciki kai kuka shikenan ta kare ba. Duk ranar da ka waye gari kana cikin Karbala. Kuma duk ranar da ka waye gari ka kalli kanka kana rundunar Imam Husaini ko kana cikin rundunar Yazid. Kuma mun faɗi mizanin. In ka fi ƙarfin san ranka ka ba kowa hakkinsa, kana cikin rundunar Imam Husaini.
Ƙarfin zuciyanka. Na'am.
Tunda Imam Husaini ce ku zo mu tafi mutuwa ne. Mutum a shirye yake ce a akwai wani bashi ban biya ba, akwai wani abu can ban karasa shi ba, akwai kayan wani tukuna zan miƙa masa.
Na'am.
Babu. Ana ce musu bismillah kawai suka tashi. To ka zamanto kana wannan.
Na'am.
In kana so ka zamanto Husaini kana cikin rundunarsa, to kullum kana cikin shiri.
Muna godiya sosai malam.
Yawwa. In kuma kana so ka zama kana cikin gafala sai abu ya fuja'atan ya same ka, to ka zama kana rundunar wa'ancan.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan shirya.
Kuma Allah kada ya samu a cikin wanda Imam Husaini ya ce hal min nasirin yansuruni.
Ya ji shuru.
Ya Rasulallah.
Allah ya kiyaye mu.
Ya Rasulallah.
Allah ya kiyaye mu.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Sheikh Ammar Almakki, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.